Allah ne mai azurta duk wanda ya so, to amma akwai sababi. A yau ina maka albishir da cewa idan ka yi wannan farming din na EarnOS, to ko baka yi arziki ba, za ka razana talauci. So idan dai har ka yi missing din participating a airdrop din na Zion, to EarnOS wannan ita ce damar ka a yanzu. Domin kuwa sun yi raising din kuɗi dala miliyan 5, wanda idan ka canza su a kuɗin Najeriya ya kama biliyan 1.5 kenan, wanda kuma mu wanda muka yi participate a wannan airdrop din mu za su raba wannan kuɗi. So idan ka ce wannan maganan ƙarya ne ko kanzon kurege ne ma, ya rage gana. Ni dai na sauke haƙƙi na, na zo na gaya muku. EarnOS sabuwar fasaha ce wadda ta zo ta domin sauya yadda ake bada tallace-tallace, wato ta zo ta ne domin sauya tsarin yadda ake bada tallace-tallace tun daga kan web 2 har zuwa web 3. Mun sani cewa talla yana da matukar mahimmanci a duniya, musamman ma ga 'yan kasuwa. Ko ma wanne irin kasuwanci kake, kana da buƙatar tallata hajarka. So EarnOS sun zo su ne domin tallata hajojin mutane daga kan web 2 zuwa web 3. Abinda nake nufi daga kan web 2 zuwa web 3, to a internet kenan, wato digital. Sannan kuma mun sani galibi daga cikin waɗannan manya-manyan kafar sada zumuntan, wato social media, suna samun kuɗin su ne daga tallace-tallace. Alal misali, YouTube suna samun kuɗin su ne daga AdSense, tallace-tallace da suke ɗorawa akan bidiyoyi, sannan kuma suke biyan wanda suke yin bidiyoyi a YouTube ɗin. Sannan kuma TikTok ma haka, suna samun kuɗin su ne daga tallace-tallace. Facebook su ma haka, suna samun kuɗi ne daga tallace-tallace. To kaga kenan talla yana da matukar mahimmanci. Kada in cika ku da surutu, a takaice dai wannan shine. Kuma idan dai har kana son kai participating a wannan airdrop din, so ga yanda za ka yi. Ko da za ka yi shine, idan a TikTok kake kallo na, za ka samu link din a bio dina saka. In kuma a Facebook kake kallo wannan bidiyo, za ka same shi a comment section na farko ko kuma a description. Kuma a YouTube ne, za ka same shi a description na wannan bidiyo ne. So in ka danna wannan link din, zai ɗauke ka zuwa kan browser.
Bari nuna muku yadda abin yake. Misali, wannan na sa email na, zan taba login with email. Idan na taba login with email, za ta tura min code. Kun gani, wannan code din guda shida, zan je ɗauko shi a cikin email na. So bari ɗauko wannan code din. Idan muka bude email namu, za mu ga tura mana wannan code din, sai mu zo mu saka shi a nan wajen. Idan muka saka shi, sai mu taba confirm. Idan muka taba confirm, next abin da zamu yi shine za mu saka wato username, mu saita, mu tabbatar username din babu wanda yake da wannan username din. Idan kana amfani da Mises Browser ne, ka zo wajen saman nan ɗigo guda uku nan, ka taba shi. Idan ka taba shi, sai ka zo ka sa inda aka sa desktop site ɗin nan, desktop site, sai mu kunna shi. Abin yake kamar yadda muke kallo, akwai inda aka sa active mission, sannan akwai checklist, akwai task da ake sawa kullum. Mun gane ko? Ana sa task a kullum cikin wannan project na wato EarnOS. Kullum ana yi, akalla mutum ya kwana 3 yana wannan task din. So ga sunan, wannan shine task da za ku yi kamar yadda muke kallo. Wannan task ne, za mu zo wajen open. Wannan ma za mu zo mu open, mu ga yadda task yake. Idan mun taba shi, bari mu jira mu gani ya ake wannan task din. So gashi nan, daga cikin abu na farko da za a yi shine a connecting na X account, connecting na X account, Twitter kenan. Idan muka taba shi, zai kai mu cikin Twitter direct, inda za mu yi connecting account ɗinmu. Daga baya za mu zo mu joining na newsletter. Sannan na gaba akwai Lyft account, shi ma za mu yi joining idan muna so. Sannan bayan wannan kuma akwai task da za ku yi shi ma na ƙasa. So mu yi ƙoƙari mu yi task, saboda idan har mutum bai yi ba, ba zai samu wannan point da za a bayar.
Kai claiming point ɗinka. Daga nan zaka tara wannan point ɗin. Wannan point ɗin za su canza mana shi zuwa kuɗi insha Allah nan gaba kaɗan. So ni ne naku Je Adam akan screen. Na gode. Ni da na sauke hakkin da yake kaina, na zo na gaya muku. So na gode.